Da Allah baya son ka, sai ya ƙuntata maka a cikin mulkinka, ko a cikin karatunka, ko a cikin iliminka, ko a cikin sarautarka, ko a cikin talaucinka, ko a cikin rashinka, ko a cikin muƙaminka, ko takaddarka, ko kakinka. Ga kakin, ga takaddar, ga muƙamin, ga sarautar, ga karatun, ga ilimin, ga kuma fari, amma Allah baya son ka, sai kaga duk abin ya zame maka hanyar azaba. Sai Allah ya maka azaba da mulkin, ko ya maka azaba da karatun, ko ya maka azaba da kujerar, ko ya maka azaba da kakin, ko da muƙamin, ko da takaddar, ko da matsayin, ko da talaucin, ko da arzikin, ko da malantar. Sai kaga wannan abin a nan kake shan wahala. A cikin mulkin nan ne rashin jin daɗin ka yake, a cikin sarautar a nan rashin jin daɗin ka yake, a cikin wato ilimin a nan rashin jin daɗin ka yake, a cikin malantar a nan ne rashin jin daɗin ka yake. Wannan abin da kake ciki to shine azabar ka, shine wahalar ka, shi ya hana ka ci, shi ya hana ka sha, shi ya hana ka hutu, shi ya hana ka sallah, shi ya hana ka shan magani, shi ya sa maka baƙin ciki, shi yake sa ka kuka, shi yake sa ka damuwa, shi yake sa ka cikin baƙin ciki. Duk wannan abin da kake cikin kuma shi ne hanyar azabar ka. Sai ka ga cewa azaba ta maka yawa, gashi kana abin amma kuma kai ka san irin kunkuna da wahala da kunci da wahalar da kake sha a ciki, wadda wannan duk alama ce ta cewa abin bai zame maka hanyar wato da zaka samu rayuwa mai kyau ba. Gashi kana cikin amma azaba kake sha. To saboda wannan duka alama ce ta cewa mutum ya ɗauko wani abu ko kuma ya yi wani abu ko ya bi wata hanya na waɗanda Allah ba so.